آله وأصحابه ومن والاه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna yi wa Allah godiya a bisa ga ni'ima irin ta addinin Musulunci, a bisa ga ni'ima irin ta soyayyar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau azuminmu 9.
9.
Kai, ban taba ganin azumin da ya sauri irin wannan ba. Kai, baba, ya kaji? Jirgin kasa ne, ai jirgin sama ne ma wannan. An yi sauri fa sosai fa. Abu bai wuce uku ba har, amma za ka ga wasu wanda ba sa son ibada za su ga kamar hakan ma baya sauri. To gaskiya azumi yana yin sauri sosai. Muna roƙon Allah azuminmu yau 9, Allah ya sa duk karɓaɓɓu ne.
Amin.
Kuma a cikin lafiya da wadata Allah ya ba mu ikon mu kammala sauran azumin ma duka lafiya. Muna shekara ta 1447 hijira na alayhi salatu wassalam. Miladiya ta Annabi Isa alayhi salam. Yau muna masu ɗaukan salari, ku yi magana. Duk nan ba ɗaukan salari, almajirai ne ‘yan uwana kenan. 26, kai ma ba mai ɗaukan ba ne, Malam Abdullahi. 26, amma ba mamaki ko ana turo ma.
Gaskiya.
26 ga watan nawa? Ga watan biyu. To Allah ya sa mu dace.
Na'am.
Za mu amsa wasu tambayoyi kai tsaye sai mu shiga tafsirinmu.
Na'am. Karamakallahu, mai tambaya na farko. Mutum ne suna tare da wani a kusa da su.
Suna tare da me?
Suna tare da wani ne kamar babba ya girme su. Tambayar da suke a kansa, suna tare wani lokaci har shi yake musu limanci. Suna tare sai suka yi tawassali da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su mutanen da suke tare. To sai yake ganin kaman tawassali da suka yi din suna yake ce musu wannan kafirci ne, bai kamata sai haka ba. To shin za su ci gaba da bin sa sallah ne ko kuma su fita a sabgansa gaba ɗaya?
Eh, shi bin sallah wani abu ne daban. Ina fata an gane.
Na'am.
Kuma wannan tawassali da Annabi soyayya ce take sawa a yi soyayya da kuma yadda da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yadda da manzon Allah shi yake sawa a yi tawassali da Annabi. Ku yi wa Shehu magana mana ya gyara, ina nuna shi, ku yi masa magana mana. Wannan abun baya yi. Ka san ifu din yana ba mutum mai azumi wahala. Ya kamata speaker nan a ce kuna gyara shi ko kuma ku canza wani ku kawo wani.
Na'am.
Tawassali, ina ga a azumin mu na nawa ne, Ramadan na nawa, akwai tafsirin da muka yi ai.
Na'am.
Na nawa ne sai na? Yawwa, na biyu ne ya ce. Na biyu ne. Azumin mu na biyu ai mun yi karatun da ya kamata a ce mun fahimci menene tawassali. Tawassali shine kamun kafa da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, ka bani abu kaza dan alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka yi min kaza dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya inganta ko bai inganta ba? Ai mun yi wannan karatun, haka ne?
Na'am.
Bana so a koma baya.
Na'am.
Ai wani tambaya, mutumin da yake son hujjojin tawassali, ai duk mun kawo.
Na'am.
Ai lokacin ina ga na ɗauki mintuna da yawa ina yi bayani akai.
Na'am. Su ci gaba da bin sa sallah kenan.
Eh, in ya ga dama ya bi shi sallah, in ya ga dama kar ya bi shi sallah. Bangaren karɓan sallah ai daban ne shi.
Na'am, akramakallahu. Mai tambaya na biyu, saki a lokaci ɗaya guda uku. Mutum ya saki mace lokaci ɗaya saki uku.
Mutum ya saki mace lokaci ɗaya saki uku.
Na'am.
Idan ya saka ya saku. Ina fata an gane.
Na'am.
Malaman da suke cewa idan kai saki uku kai tsaye, na sake ki sau uku ki tafi, wai ana ɗaukansa a matsayin ɗaya, a'a.
Na'am. Na'am.
Ba haka ba ne. Na sake ki so 1000, in ka faɗa ukun ne shi ma.
Na'am.
Saboda ai ka zarce biyun, ka zarce uku. To don haka shi lamarin aure, musulmai su kiyaye lamarin aure.
Na'am.
Idan ka saki mace da wasa, ina fata an gane, da wasa fa, kuna cikin nishaɗin ku kace ke na sake ki fa, to ya saku.
Na'am.
Gobe zan sake ki, ina fata an gane.
Na'am.
Goben in ya zo baka sake ta ba, to bata saku ba. In kika fita daga nan zuwa nan.
Ko in kika faɗi abu kaza, an ko kika yi abu kaza, na sake ki, in ta yi abin ta saku.
Na'am.
Misali, mutum ya je sha giya, ai a maye yake, ba hankali ba, sai ya shigo gidansa, sai ya kalli matar, sai ya ce na sake ki, to ta saku.
Na'am.
Shi aure ko da wasa, misali fa yarinya fa yarka ce, sai wani yana wucewa kuka gaisa da shi, sai ya ce wannan yar waye ne? Sai ka ce ‘yata ne. Kana so ne? A ai ina so mana, in ka bani. To na baka. To ya bayu.
Na'am.
Wallahi ya bayu. Wannan bayarwan ya zauna ne. To haka yake lamarin aure, ba a wasa da lamarin aure.
Na'am.
Duk abin da mutum zai yi, ya kiyaye dokokin aure. Don me yasa alayhi salatu wassalam ya ce nasabar ku tana inganta, tana yin kyau ne da aure ingantacce?
Na'am.
Ku kiyaye, wanda ya ce na sake ki sau ɗaya, na sake ki sau biyu, na sake ki sau uku, kai na ƙara ma, to ƙarin ba zai yi ba, ukun yake.
Na'am.
Saki uku kuma a matsayin saki ukun yake.
Na'am.
Wasu malamai in an kai musu irin wannan kadiyar, sai su ce eh, ransa ne ya baci, don haka a matsayin ɗaya yake.
Na'am.
A ina ransa ya baci?
To.
Dama mace da ya aura ba sai ya yi haƙuri ba? Ba kowa, mu iyayenmu ba duk sai da suka yi haƙuri suka haife mu ba?
Na'am.
Kai ma sai ka yi haƙuri za ka haifi yara ka tara su. In ba za ka iya ba, sai ka rabu da ita. A lokacin da za ka rabu da ita, ka rabu da ita a cikin sauƙi, ka rabu da ita, akwai wasu irinta a duniya. Amma aure ya za ga an saki mace so uku, an miyar, an miyar, an miyar, sai a ce malam ne ya gyara mana.
Na'am.
Sai su kama sunan wani malami su ce ai malam ya ce ba matsala, a ji a zauna.
Na'am.
Kai da malamin duk ranar kiyama za ku faɗi gaskiyanku.
Na'am.
Allah ba zai muku sassauci akan haka ba. Ina fata an gane.
Na'am. Da tambaya na uku, akramakallahu, ana tambaya akan littafin mukawaidi. Farko farkon sunayen Allah da aka jera akwai alwujudu wal kidamu, wai su ana magana Na'am.
Kawaidi. Kawaidi littafi ne wanda da shi mutanen Borno da ma Afirka gaba ɗaya suka koyi addini da farko.
Na'am. Na'am.
Kawaidi.
Na'am.
A ciki akwai babu fara'idus salati,
Na'am.
babu fara'idul wudu'i, babu sunani salati, babu fada'ilus salati, babu haka dai duka abin da ya shafi har su kabili da ba'adi duka sai da ya kawo hukunce hukuncensu.
Jera su. Na'am.
To a farkon kawa'idi akwai al'ujudu
Wal kidam.
wal qidamu wal baqa'u wal mukhalafatu. Wayannan duka sunayen da kuma siffofin na Allah ne. Al'ujudu, samuwa, Allah samamme ne.
Na'am. Na'am.
Sai da muka samu Allah sannan muka zama musulmai.
Na'am.
Sai da Allah yana nan tukunnan muka gane mu ma halittun Allah ne.
Na'am.
Haka ne? Ujudiyya na Allah ɗin nan babu wanda zai kore daga Allah.
Na'am.
Allah samamme ne, amma ba wanda ya samar da shi, shi ya samar da kansa. Ina fata an gane.
Na'am.
Duk halittu nasa ne, shi ya samar da su, shi kuma ba wanda ya samar da shi.
Na'am.
Shi siffarsa ne azaliya tun a farko, kabla an yakhluqa al-khalaiq, kafin ya halicci halittu, shi wa huwa mawjudun.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Bi sifatihi wa zatihi al-azaliyya.
Na'am.
A cikin siffarsa da zatinsa tun farko Allah yana nan. Allah, idan aka ce Allah shine mahaliccinmu kenan.
Na'am.
Ba shi da anguwa, wannan anguwan Allah ne, babu. Ba shi da gari, wannan garin Allah ne, sai dai Allah ya yi intisab da wasu wurare ya ce gidajensa ne, kamar masallatai, Allah ya ce masallatai gidajensa ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Amma Allah tabbatuwar yana nan ɗin, ka kalli kanka mana, waye ka? Wa fi anfusikum afala tubsirun.
Na'am.
Wa fi sama'i rizqukum wama tu'adun, fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun misla ma annakum Tantiqun.
Haqqun misla tantiqun.
Allah yana nan, ido ba zai gan shi ba, amma ranar kiyama waɗanda suka shiga aljanna za su ga Allah.
Na'am.
Allah ya sa muna daga ciki.
Amin.
Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ziyada din ru'yatullahi ne, ganin Allah shine ziyada din.
Na'am.
Ina fata an gane. Idan kuka shiga aljanna, Allah zai nuna muku kansa ku gan shi.
Na'am.
Annabi Ibrahim shine abul anbiya'i, baban annabawa. Annabi Nuhu alaihi salam shi aka fara aikowa, amma dukkaninsu, Annabi Adam shi aka fara halitta, dukkaninsu ba wanda ya ga Allah da idonsa.
Na'am.
Sun san Allah yana nan. Wasu daga cikinsu ma annabawan Allah ya musu magana, kamar Musa, suna magana da Allah, Allah ya faɗa ya faɗa, suna hira da Allah, amma bai taba ganin Allah ba. Ranan da ya ce wa Allah, "Ina so in ganka," Allah ya ce masa, "Lan tarani," ba za ka ganni ba. Lan naf'ul abadiyya kenan, ba za ka ganni ba a nan duniyan, ido ba zai ganni ba. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikuhu al-absar wa huwa al-latiful khabir. Al-idrak na nan, riskan Allah da ido kaga Allah, babu halittan da ya isa wannan, babu shi a duniya kwata-kwata, ba yi shi ba kuma ba za a yi shi ba.
Na'am.
Sai dai mutum ɗaya, in ana dara fidda uwa ake, shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya ga Allah.
Na'am.
Ya ga Allah bi ainihi, da idanuwansa. Ina fata an gane. Ana ganin Allah waɗanda suka zama mummunai, imani ya tabbata a ransu, zuciyarsu ta cika da imani, ba hasada a zuciyar, ba giba, ba annamimanci, ba iskanci, ba sabon Allah da gangan, ba cin haram, ba riya. Zuciyar da ta wanku da zikirin Allah da salatin Annabi Muhammad da tasbih da tamid da talil da takbir, zuciyar da ta karanta Qur'ani da yawa, ta gajiyar da gangan jikinta da ibada, irin wannan zuciyar Allah yakan iya dartsowa su ga Allah ta zuciya. Sayyidina Ali, wani mutum ya ce masa, "Hal ra'a rabbaka ya Ali? Shin ka taba ganin mahaliccinka ya Ali?" Sai ya ce, "Afa a abudu ma la arahu? Shin zan bautawa abinda bana ganin sa ne? Ai ina ganin Allah." Sai mutum ya ce, "Kaifa tarahu? Ta wane irin kaifiya kake ganin Allah?" Sai ce, "La tarahu uyun, ba da ido ake ganin Allah ba, walakin tudrikuhul qulub bi haqa'iqil iman." Idan imani ya tabbatu a cikin zuciyar mummuni, sai ta zuciyar sai Allah ya nuna masa kansa.
Na'am.
Wannan kuma ba kowa ne yake samun hakan ba. Ina fata an gane. Zuciyarka da kullum algush ta shiga cikin zuciyar, zuciyar da kana bibiyar ƴan uwanka da fasadi, kana bibiyar ƴan uwanka da su zanni, zuciyar da ba ta cika amana ba. Ina fata an gane. Zuciyar da kullum kuɗi take nema, ina kuɗi yake, kuɗi, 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 ina kuɗi kawai. Wannan zuciyar da ba ta tunane game da halittun sammai da kasai. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Ba ka yin tunanin halittun kawai ka daga kanka sama, ka kalli saman nan, ka ce, "Kai, wannan wanda yayi wannan abun fa, Allah nan namu." Ba ka tunanin haka. Ka dubi kargon kasa, kuna takawa, jirage suna yawo a kai, dabbobinku su ci abinci, su yi kashi, su yi fitsari, duk kasa ta haɗiye. Yanzu da kowa za a ce masa kashinsa da fitsarinsa a nuna masa, zai iya ɗauka? Amma Allah ya suturce muku wannan. Allah da ya muku wannan abun, ba kwa tunani a kansa, ba kwa tadabbur a kansa. Ta yaya ta zuciyar za ku ga Allah? Ina fata an gane. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha. To Allah yana nan ido, amma ba zai gan shi ba. In ranar kiyama aka shiga aljanna za a gan shi. Wa huwa mawjudun, Allah yana nan bi zatihi, da zatinsa. Ina fata an gane. Sannan wala makana lahu, Allah bai da wannan makani ne a ce wajensa ne, ma'ana jiha.
Na'am.
Wannan jiha waje kaza, a kudu yake Allah? A'a. A yamma yake? A'a. A gabas yake? A'a. A sama yake? A'a. A kasa yake? A'a. Za ka yi mamaki ko?
Na'am.
Baya sama, baya kasa, baya kudu, baya arewa, baya gabas, baya yamma. Sai wani ya ce maka, To tunda wayannan wuraren ne shi ya sani, sama da kasa ya sani, gabas da yamma, kudu da arewa ya sani, tunda an ce Allah baya wannan wuraren gaba ɗaya, sai ya ce to ai wannan an kore Allah kenan. Ba haka ba ne. Mummunai masu imani da sanin Allah, muhakkikai waɗanda suka tabbatu da imanin sanin Allah, arifai masana Allah, yadda suka tafi shine Allah yana nan kafin yayi duniya, kafin yayi lahira, kafin yayi kudu. Kudu ɗin Allah ne ya ce masa kudu ai, arewa Allah ne ya ce masa arewa ai, gabas ɗin duka, sama ɗin Allah ne ya ce masa sama ai, kasa Allah ne ya ce masa kasa ai. To kafin su ɗin Allah yana nan. Wa huwa mawjudun, Allah yana nan bi zatihi wa sifatihi al-azaliyya, da siffofinsa wanda ya zamanto tabbatacce tun a da, wanda yake kai Allah sama, ya ce Allah yana sama, a saman ma ya ce kuma yana kan al'arshi, wannan kafirci ne. Kafirci in kana neman mutlaki tauhidin da yake ruguza imani, in kana nema ka samu mutumin da zai ce maka Allah yana sama, a saman ma kuma yana kan al'arshi. Waye koyar da kai wannan karatun? A ina ka samu wannan karatun? Saman nan halittansa aka yi, haka ne? Waye halicce shi? Dole ka ce Allah ne. A lokacin ya shawarce ka ko kana nan? Baka nan, ba shawaranka ba ne. A kwana nawa Allah ya yi su? Kwana 2. Wa banaina ɗin nan da kake gani da Allah yake cewa wa banaina fawqahum sab'an shidada, sammai masu ƙargo guda bakwai, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Wayannan sammai bakwai ɗin nan Allah ya yi su da ƙargonsu a cikin kwana 2. Ko gida barin gaya maka kaji, babu wanda ya sai gina ɗaki a kwana 2. Gida su kutum ba da ɗakunansa a kwana 2, kai sokawai, kai kitchen, kai suto, kai room, kai falo, kai fenti, kai plaster a kwana 2, kai tile, kai interlock, kai POP, abin zamani kenan. Duk waɗannan ka yi su, kai wiring na ruwa, kai wiring na wuta a kwana 2, gida ka shiga da iyalanka ku zauna? Zai wuya. Amma ka dubi saman nan, in ka daga kanka iya ganinka guda bakwai a jere, kuma kowane ɗaya in ka wuce shi na biyunsa ɗin ya fi na ɗayan. A haka suka tafi a jere, ba sa rushewa, babu gofan da suka riƙe saman nan. Ba su saba tsagewa ana neman masu filassansa, ya nan ya tsage, ya za a gyara ba. Da ƙargonsa haka kuka tashi kuka gashi, haka za ku mutu ku bar sama yana nan. To wayannan sammai ɗin waye su ne? Allah ne ya yi su. Da me ya yi su? Ba wanda ya sani. In aka ce ma da me ya yi sammai bakwai, ba wanda ya sani. Da wani sinadari ya hana ya haɗa ya yi wannan ya gina, tunda ya ce wa banaina, ya gina fawkahum sab'an shidada, sammai guda bakwai Allah ya gina. Da me ya gina? Kai yanzu da siminti da ruwa da kasa kake kwaba kake gidanka. Da me Allah ya yi wannan baka sani ba. Yana canza launi, wata rana ya zama ja, wata rana ya zama fari, wata rana ya zama shudi shudi. Da wani abu yake jujjuya wannan abun baka sani ba. Ya jefa taurari, inna zayyana sama'a duniya bi masabiha. Allah ya zayyana, ya ƙawata, ya yi wa sama ta farko da in muka ɗaga idonmu muna kallon ta nan da taurari. Tauraro ɗaya inda zai fado duniyan nan zai cika duniyan nan saboda girmansa. Kana kallon sa ƙarami a saman nan. Kuma Allah ya ce ya yi su ne map ne na duniya. Nan zaka gane Asia ne, nan zaka gane Afirka ne, nan zaka gane Europe ne. Waɗanda suke da ilimin nujum, waɗanda suke da ilimin taurari, in suna yawo idan suka ɓata akan hanya ko a jeji suna iya gane nan ɓangaren Afirka ne, bari in muka yi haka zai bullo da mu inda muke buƙata. Ina fata an gane. Ba haka kawai Allah ya zuba taurari a sama ba. Sannan bayan ado ne, bayan shiriya ne ga waɗanda suke yawo a doron ƙasa, sannan kuma taurari abu ne wanda Allah yake yin wato hikimarsa yake yaƙan aljanu da su. Aljanu, inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami'u al-ana yajid lahu shihaban. To a wannan lokacin idan taurari, aljanu idan suka je saurari sama maganganun mala'iku, tauraro ake cirewa a jefa musu sai ya tarwatsa su. To Allah da ya yi wayannan, ya halicci sammai bakwai nan a kwana 2.
Ido baya ganinsa, yana nan har wai ka nema masa wajen zama? Allah ya ce fakadahunna sab'a samawatin fi yawmaini. Allah ya halicci sammai bakwai a cikin kwanaki guda biyu. Haka ne? Kasai ɗin nan ma su ma bakwai ne. Wal ardina sab'a, kasai bakwai su ma kwana biyu aka yi. Kul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmaini, su ma a cikin kwana biyu aka halicce su. Abincin da zaka zo ka ci a nan duniya, da maganinka da ruwanka kafin ka bar duniya, da naka da na yaranka da na jikokinka, kowace zuriya Allah ya tanada musu kafin su zo, da dabbobinku da za ku kiwata, da abin da za ku ba su su ci da su sha, da magungunan su, duk Allah ya tanada su, da kifayen da suke cikin ruwa, da dorunan ruwa, da kadan da suke ciki, da abin da suke yawo da fuka-fukansu, duka abincinsu da abin shansu da maganinsu duka, da namu da nasu, da duwatsu da itatuwa, duk Allah ya haɗe mu waje ɗaya sai ya yi mu a cikin kwana biyu kuma. Kul a innakum la takfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'alna lahu andadan zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin. Aka ce sawa'an lis-sa'ilin. In mutum ya yi maka tambaya ka bashi ansa, ka ce ai a kwana 4 Allah ya halicci mutane da aljanu da duwatsu da itatuwa da abincinsu da ruwansu da magungunansu da duka a cikin kwana biyu ne. Kasai kwana biyu, mutane da abubuwansu kwana biyu, sammai kwana biyu. Ina fata an gane. Da lokacin kafin Allah ya halicci sama, hayaki ne kawai yake yawo. Kamar yadda Allah ya ce wa hiya dukhanun summa stawa ila samai wa hiya dukhanun, sai Allah ya daidaitu da gina sammai bakwai din. Kaga istawa din daidaituwa ne. Summa stawa, sai ya daidaitu da menene? Samar da sammai bakwai. Wa hiya dukhan. To a lokacin da ya ce summa stawa, ya daidaitu ila samai, ya zuwa ga sama, kaga ba cikin saman ya shiga ba. A kuduransa shi ya bar wa kansa sanin yadda ya gina sammai bakwai ba tare da taimakon kowa da shawaran kowa ba. Su mastawa ila sama, lokacin sama din wahiyar dukhan. Fakala laha walil raditti'a taw'an aw karahan kanata ataina ta'i'in. To a wayannan lokutan in baka san yadda Allah ya sammai bakwai ba, ya aka yanzu ka san Allah yana sama wai yana kan al'arshi? Wa ya gaya maka wannan? Allah kuma kafin yayi al'arshi din, kafin yayi sama din, ka san yana nan ba? Yana nan, dole ka ce yana nan. Wa huwa mawjudun, Allah yana nan.
Na'am.
To tunda yana nan, da ya gama ne al'arshin, kamar yadda kai ma ka gama sabon gininka, haka ne ai. Daɗin baka kafin ya yi al'arshin yana ina baka sani ba, to baka sani ba yanzu ma baka sani ba, ka tabbata a haka. Amma in ka ce yana kan al'arshi, to kafin ya yi al'arshi din yana ina? A lokacin ban san inda yake ba, to yanzu ma baka sani ba, ƙarya kake yi. Duk ar-rahman alal arshi stawa in ka karanta ka fasara shi, ƙarya kake yi, ba haka ba ne. Wallahi duk malaman duniyar nan in za su kama kunnanka su ce ma Allah yana kan al'arshi, wallahi in ka yadda imaninka bai cika ba.
Na'am.
Duk su hura maka a kunnanka sifikansu da ihunsu su ce maka Allah yana kan al'arshi, ka yadda. In ka yadda ka kan ma imanin ba. Ka nemi Allah da kake bauta, Allah kan al'arshi kake bautawa. Al'arshi da halitta ne. Wa kana arshuhu alal ma'i. Allah da ya halicce shi sai ya daura shi kan ruwa, izharan li kudratihi, saboda ya bayyana muku ikonsa ne, kamar yadda ya baku ɗakin Ka'aba a doron kasa kuna zagaye shi, kuna bautan Allah a gurin. Ba ɗakin Ka'aba kan in ka je a maimakon ɗakin Ka'aba kake bautawa, kai ma ɗakin Ka'aba ne Allah ka, ba Allah ka je bautawa ba. Kawai waje ne mai albarka shi ma, ina fata an gane. Allah ya ce ɗakinsa ne, inna awwala baitin udiya lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Ka yadda da haka kawai, amma ba ɗakin Ka'aba za ka bauta ba, ba da niyan haka za ka tafi. Ina fata an gane. Al'arshi kafin Allah ya halicce shi bai bata wa Allah lokacin halittarsa ba. Yana da filoli fila-fila guda 360 al'arshi.
Girmansa kuma ya fi duniyan nan. Wasi'a kursiyu, kursiyu kuma ya fi al'arshin. Ina fata an gane. Duka waɗannan a ina Allah ya yi su? A saman ya yi su. Akwai kursiyu, akwai al'arshi, akwai rafurafu, akwai lauhul mahfuz, akwai alkalamin kudura. Duk girmansu sun fi duniyan nan. Ina fata ana ganewa. Sai Allah ya ce maka shi yana nan fa kafin ya halicci al'arshi, kuma yana tare da kai fa, kai da kake duniyan nan. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku a duk inda kuka kasance. Baka yadda da wannan ayan ba, sai ka ce a wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ai bi ilmihi ne, da ilminsa ne yake tare da ku. Yanzu tsakanin da Allah, zaka yadda da irin wannan siffar a gaya maka a wawantar da hankalinka? Ka tafi ma cewa Allah subhanahu wata'ala ya halicci al'arshi din. A lokacin da ya al'arshi ɗin, sun mastawa ila samai, sai ya daidaitu a sama, ko kuma sun mastawa alal arshi da suke karantawa suke masa fassara gurguwa, ko kuma ar-rahman alal arshi stawa, Allah ya daidaito akan al'arshi da ake masa gurguwar fahimta. Tsakani da Allah, musulmai, musulmai, idan har suke kai Allahnsu nesa da su, to har yanzu tauhidinsu bai cika ba. Ina fata an gane. Al'arshi zai zama babu nan gaba, haka ne ko ba haka ba? Amma Allah fa yana nan. Shi yasa aka ce munazzahun anil masati wal istiqrar wat tamakkuni wal hululi. Ka tashi daga nan ka koma can ba siffar Allah ba ne. A tunanin wasu, ai da ya gama kera al'arshi ne sai ya koma kan al'arshin, da yana wani waje kenan. Kaga wannan ba siffar Allah ba ne. Kai ne in ka gama gidanka sabo sai ka bar tsohon ka koma sabon. Ina fata an gane. Shi kuma Allah munazzahun ne, ya tsarkaka anil masati wal istiqrar wat tamakkuni wal hulul. Daga nan ya tashi ya koma can, ya kaura ya bar nan ya koma can, ba siffar Allah ba ne. La yahmiluhu al arshu, al arshi bai sai ya ɗauke shi ba. Al'arshin wasu mala'iku ne suke ɗauke da shi, kamar yadda a cikin Alkur'ani yake cewa allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna. To waɗanda suke kewaye da al'arshi mala'ikun, kamar yadda muke kewaye ɗakin Ka'aba, haka suke kewaye al'arshi. Waɗanda suke ɗauke da al'arshin mala'ikun suna nan suma. Kai za ka yadda ne abin da Allah yake kai kuma wasu mala'iku ne suke ɗauke da shi? Za ka yadda musulmi? Ba za ka yadda da wannan ba. Sannan ranan kiyama, lokacin da Allah ta'ala yake cewa wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala ma yushriku. Ranan kiyama Allah zai damki kasai bakwai, zai damki sammai bakwai a hannunsa ta dama. Alayhi salatu wassalam ya ce a wannan lokacin Allah zai ce ainal mutakabbirun, ina masu girman kai, wanda an ce musu Allah baya sama ba sa yadda. To ga sammai bakwai din a hannun Allah. Kaga al'arshin ma yana sama na bakwai ai. To ga sammai bakwai din duka ga su nan. Ko kuma a wata aya, yawma natwi samaa ka tsayi sujulli lil kutubi, ko kuma lil kitab, duk ya tabbata. Kama badana bihi awwala khalqin nu'id wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Alkawari ne ranar kiyama sai an nannaɗe sammai bakwai ɗin nan, za su zamanto babu su. To al'arshi yana sama na bakwai. Lokacin in aka nannaɗe, kai mai cewa Allah yana kan al'arshi, to a wannan lokacin zai bar al'arshi, ina zai koma? Da an dira gulle gaya mana. Eh mana, ka kai shi kan al'arshi, to lokacin da zai destroy na sammai bakwai ɗin gaba ɗaya, zai zama to su babu. To a wannan lokacin ina zai koma? A ban sani ba. To ya aka yanzu ka san mazauninsa? An gane maganan ko? Sannan al'arshi, ina fata ana ganewa.
Na'am.
Daga ƙarshe-ƙarshe ne Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi ma, sai da ya gama halittar sauran su al'arshi, su kursiyu, su lauhul mahfuz, sannan ya halicce shi. Sannan babu wanda a duniya kaf a halittun Allah da ya taba ba da labari Ya ce na ga Allah akan al'arshi, wallahi babu shi, ko a annaba babu. Kawai malaman wannan zamanin ne in sun raina wa mutane hankali sai su ce Allah yana kan al'arshi, saboda ar-rahman alal arshi stawa. Alal in ka tashi ka zo ka tsaya wa ɗan uwanka ku wuce tare, ka biya wa ɗan uwanka. In ka zo tsayawa za ka yi a hausar ka ma. Ina fata ana ganewa. Allah yana ko ina, wannan ko ka yadda ko kar ka yadda, abin haka yake. Allah yana ko ina. A masallacin nan akwai Allah, a wancan hanyar jirgin nan akwai Allah, a wancan garin akwai Allah, a sama akwai Allah, a kasa ko ina akwai Allah. Amma ba za ka kayyade waje ɗaya ka ce a nan yake ba. Wannan ƙaryan mutum, mutum bai isa ba. In ya faɗa ma ya wawantar da tunaninsa ne da naka. Ina fata ana ganewa. Allah yana ko ina. Wannan shine tauhidi mai kyau. Wata jariya, wata baiwa, manzon Allah ya ce mata mana ana, sai ta ce wa manzon Allah anta rasulullah, aina Allah? Sai ta ce qalat fi sama. Wannan hadisi ne maudu'u ne ma. Ina fata an gane. Ga ayoyin Qur'ani yana nuna maka Allah yana ko ina. Sai na Abubakar da manzon Allah lokacin da za su shiga cikin kogo, kafirai suna bin su a baya. Da suka shiga cikin kogon suka zauna, kafirai suka zo dab da su. Sai na Abubakar ya ga kafiran ya razana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la tahzan, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha, inna Allaha, inna Allaha. To me ma'anan ma'ana? Ai duk wanda ya san larabci kuma karatun nan ayan Qur'ani ne ya sani ai. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan, a lokacin da annabi yake gaya wa abokinsa sayyidina Abubakar la tahzan, kada ka firkita, kada ka razana, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Ina fata an gane. To annabi ne fa wannan yake faɗa, Allah yana tare da mu, kuma lokacin yana cikin kogo. Musa alayhi salam da Fir'auna ya bi shi da jama'arsa akan zai hallakar da su, su kuma suna neman hanyar tsira, gabansa ruwa ne, bayansa mutanen Fir'auna ne suke bin su. Jama'arsa suka tsorata, suka ce da shi ya Musa, yau ɗin nan fa za a riske mu, za a kashe mu, inna la mudrakun. Sai me ya ce musu? Ka qala kalla, a'a, ba za a riske mu a kashe mu ba. Me yasa? Inna ma'iya rabbi. To wannan ma'iyya din, Allah na yana tare da ni, sayahdin, kuma zai bani mafita. Bai bashi mafita ba? A take ya bashi mafita da ya ce Allah na yana tare da ni, Annabi Musa kuma lokacin yana ina? Yana doron kasa, kusa da ruwa, ba sama yake ba, ba kusa da harshe yake ba. Allah na yana tare da ni kuma zai ban mafita, sayahdin, zai ba mu mafita. Sai Allah a take da yake bai kai Allah ne yasa ba, sai Allah ya ce masa me? Yayi masa wahayi, ya ce anidrib bi asakal bahra, ka daga sandanka ka daki kogin da yake gabanka, tunda ka ce ina tare da kai zan baka mafita, kuma zan baka mafita. Ka daga sandanka daki kogin. Da ya daga sandansa ya daki kogin da yake gabansu, fanfalaka, kogin ya ringa rarrabuwa, hanya guda 12 suka fito. Fakana kullu firkin kattaudil azim, kowace hanya in ka bi ruwa ne a gefe da gefenka, in ka sa hannu ruwa ne, amma ruwan yayi ladabi, baya motsi, baya tsoratarwa, kamar dutse ne mai girma.
Na'am.
Haka Allah ya yi wa Annabi Musa saboda bai kai Allah nesa ba. Shi yasa Allah yake gaya wa manzon Allah wai za sa'alaka ibadi anni fa inni, me gaban yawwa. Ai bai ce fa anni fa in anni fa inni ba'id ba, ai qarib ya ce. Idan al'umma suka zo suka tambaye ka yaya lamarin Allah yake, suna son su roki Allah biyan bukatansu, sai ka ce musu Allah din yana kusa da su, ba yana nesa da su ba. Kuma Allah ne yake gaya manzon Allah haka. Ina fata an gane.
Na'am.
Annabi Isa alaihi salam a tauhidinsa Allah yana ko'ina. Annabi Nuhu ma a tauhidinsa Allah yana ko'ina. Amma daga baya duk annabawa a tauhidinsu Allah yana ko'ina. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Lokacin ina ya gudu ya tafi? Annabi Ibrahim alaihi salam.
Sham ya tafi. Ya sani Allah yana kan al'arshin, ba wajen Allah ya tafi baya. Ayoyi nawa suke nuna Allah yana ko ina? Wasjudu, me Allah ya ce? Wasjudu waqtarib, kai sujada ka kusanci Allah. Me manzon Allah ya ce? Aqrabu ma yakunu abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru du'a. A lokacin da mutum yana son ya kusanci Allah sa, gashi ga Allah, to yayi sujada, ya kusanci Allah kenan. Sujadan shi kuma wajen al'arshin kaje? Ina fata ana ganewa. To ashe a nan waɗanda suke ce muku Allah yana sama suna so su bata muku tauhidin ku ne. Allah yana kan al'arshi, waye je ya gani tukun ya baka wannan labarin? Babu wanda zai yi maka wani magana ya ce maka wai Allah yana kan al'arshi, sai dai in jahili ne, ko kuma yana so ya rudar da tunaninka, ko kuma yana so ka mutu ba imani. Allah yana ko'ina. Yaro ƙarami in yana ihu zai ce wayo Allah na, ya san Allah sai yana kusa da shi. Ya fi malamin da ya aje mimbari, yaro ƙarami ya fi ka ilimi. Wayo Allah na, ya san Allah, wai yayo Allah sa yana kusa da shi. Yaro ma ya san Allah sa yana kusa da shi. Ina fata an gane. Kai da kanka kuma a hankalinka ka sani, in ka tsaya sallah, Allahu akbar, a gaban wa ka tsaya kake cewa? A wajen al'arshi kake? To dan me yasa ake wawantar da hankalin mutane? Kai ba a masallacin kan kace Allahu akbar, ka san a gaban Allah ka tsaya, kuma shi kake bautawa. Wajen al'arshin kaje kake bauta masa yanzu? A doron kasa kake. To dan me yasa malamai suke wawantar da hankulan mutane, suke bata musu tauhidin su? Allah da kansa ya ce wanda yake yin sallah yana ganawa da Allah. To wajen al'arshin ya je yake gana da Allah? To ka gani ire-iren waɗannan suna, in na ce za mu yi magana akan wannan, sai ka ga ko kwana 100 za mu yi, ni dai hujjata ba zai ƙare ba akan dai Allah yana ko ina ba. Wallahi hujjata ni ba zai ƙare ba. Al'arshin nan ba ku taba ganin sa ba, amma Allah kun san yana nan. Ma yakunu min najwa thalathati illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Ayoyi irin wannan nawa a cikin Alkur'ani? Ina fata ana ganewa. To ba za mu tsawaita ba, za mu tsaya a nan. In jiki ya ji, in kunne ya ji, yawwa. Ba tambayan sai a bari. An ci rabin awa ko?
Ya ma fi ai.
Minti 40. Masha Allah. Ai karatu aka yi. Eh, karatu ai an fahimtar da al'umma. Bismillah, akramakumullah, a tashi daga karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله موليهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul An'am, a wannan aya mai albarka, aya ta 59, Allah yake gaya mana: wa huwa allazi yatawaffakum bil-laili. Wa huwa, shi Allah, allazi shine wanda ya tawaffakum, yake ɗaukar ranku, au yake karɓar ranku, bil-laili, da daddare. Wannan gabar barin ƙarasar da aya sai in muku bayaninsa.
Na'am.
Wa ya'lamu ma jaratum bin nahari, kuma abin da kuke aikatawa a yininku Allah yana sane da shi. Summa yab'asukum fihi, sannan Allah zai tada ku, ina fata an gane, a cikin wannan abin da kuke aikatawa, liyuqda ajalun musamman, don ya sanar da ku au ko kuma ya zantar da wani ajali wanda ya zamanto sanannen lokaci. Summa ilaihi marji'ukum, sannan ya miyar da ku ya zuwa gare shi, fa yunabbi'ukum, ya baku labarin abin da kuka aikata, bima kuntum ta'maluna, abin da kuka kasance kuna yi. To wannan ayan Wa huwa allazi yatawaffakum bil-laili. Anan tawaffa ɗin nan, aw tuwaffi aw tuwaffa, duka ma'anan su ɗaya ne. Wa huwa allazi yatawaffakum, Allah shine wanda yake karɓar rawukan ku bil-laili, da daddare. Wannan ba mutuwa ake nufi ba, bacci ake nufi da daddare. Duk wanda yake bacci, bacci kanin mutuwa ne. In kana son ka gane al'amarin mutuwa, to ka ga mutumin da yana bacci. Za a yi magana a kansa, za a shirya wasu abubuwa a kansa, amma yana ji yana ganin kamar mafarki ne, yana ji yana ganin kamar mafarki ne. To kamar haka ne shi mutuwa, bacci kanin mutuwa ne. Allah shine wanda yake karɓar rawukanku da daddare. In ka kwanta kana bacci, baka da rai, kamar baka da rai ne. Ina fata ana ganewa. Da yawa shine wasu da yawa da daddare suka kwanta suna zarcewa. Eh mana, Allah ya kiyaye. To in baka son ka zarce, ga addu'ar da manzon Allah ya bayar. Da daddare da aka kwanta da shi ba tashi da shi ba, insha Allah ba zai faru da kai ba. Alayhi salatu wassalam ya ce duk wanda ya zo kwanciya yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna kafa ɗaɗɗaya a yayin da zai kwanta bacci, to insha Allah wannan mutumin ba zai yi a ce an kwanta da shi ba tashi da shi ba. Eh, to yana da kyau musulmai su fayyace tsakanin bacci mai kyau da bacci mara kyau. Kada ka ba wa kanka lokacin bacci da kanka, ka bari baccin ya kama ka. Ina fata ana ganewa. Wannan shine mummuntaka. Ni na da lokacin bacci, ba tsari ba ne. Baccin idan ya kama ka, kai shi. An gane? Amma kada ka kirkiri bacci da kanka, domin bacci nakas ne. Kana ganin hutu ne ba?
Na'am.
Saboda ba hutu ba ne, shi yasa aljanna babu bacci. Allah bai sanya wa 'yan aljanna bacci ba. Kai ne kake ganin hutu, amma ba hutu ba ne. Sunansa hutu, amma na ɗauke gajiya ne. A lokacin da baka gaji ba, to kar ka kwanta kai bacci. Kamar yadda in ka ci abinci, gumin da yake fita a jikinka a lokacin, duk gumin da ya fita a jikinka, wannan gumin da yake fita a jikinka, in dai baka tafiyatar da tasbih da tamid ko kuma wani nafila ko kuma wani abu, abincin da yake ya shiga jikinka, in gumin da ya fita in ba ta hanyar Allah ba ne, to ka cutar da abincin. Ana gane abu? Wanda ya ci abincinsa kyam ya ƙoshi, sai amma gumi ya ringa fita a jikinsa ba ta hanyar Allah ba, to ya cutar da abincin, tunda abincin na Allah ne, shine ya zantar zaka ci ka ƙoshi. Ina fata ana ganewa. To wa huwa allazi yatawaffakum bilayli, Allah shine wanda yake karɓar rawukan ku da daddare. Ma'ana duk wanda ya kwanta bacci, shi da macacce duk ɗaya suke a wannan lokacin. Shi yasa alayhi salatu wassalam in ya tashi daga bacci, daga cikin addu'o'insa yake cewa alhamdulillahi, alhamdulillahi
ahyana
allazi ahyana ushe allazi ahyana bada ma amatana wa ilaihi nushur. Manzon Allah in ya tashi daga bacci zai ce godiya ta tabbata ga Allah allazi ahyana, wanda ya rayar da mu, ba da ma amatana, bayan ya matar da mu. Kaga already bacci kanin mutuwa ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Wa huwa allazi yatawaffakum bil-laili, Allah shine wanda yake karɓar rawukan ku da daddare, wa ya'lamu ma jara'tum bin nahari, kuma abin da a yinin ku kuka aikata gaba ɗaya Allah yana sane da shi. Summa yab'asukum fihi, sannan Allah zai tada ku akan wannan abin da kuke aikatawa na safe da na rana. Ma'ana aikinka na safe da na rana a kansa za a yi ma hisabi. Kamar yadda jiya muka karanta ko shekarar jiya ne a cikin hadisi sai na Abdullahi dan Abbas alayhi salatu wassalam yake cewa wal lailu wan nahara matiyatani, dare da rana kamar raƙuma ne da Allah ya baku, fa ahsinu sayra alaihima ila al-akhirah, ku hau ku tafi kyakkyawar tafiya da ita zuwa lahira. Wahzaru taswifa, in kun yi laifi kada ku yi jinkiri ta wajen tuba. Kana yin laifi ka tuba, kada ka bari laifin ka yayi yawa. Wahzaru taswifa fa innal mauta ya'ti baktatan, domin mutuwa tana iya zuwa kwasam, ko ka shirya ko baka shirya ba, mutuwa zai iya riskanka, ko ka fi babanka shekaru ko babanka ya fi ka shekaru. Dole ne mutuwa zai zo maka. Don haka Allah ta'ala ya sanya mana bacci kanin mutuwa ne. Mutuwa kuma kowa sai ya ɗanɗane shi.
Ina fata an gane. Duk rayayye mace ce ne. Man asha mata, wanda ya rayu zai mutu, ko yana so ko baya so fa. Wannan kamar yadda ka san kai ɗan adam ne, ba kai aljani ba ne ko? Ai kai ka san kai ɗan adam ne, kai ba aljani ba ne. To kamar haka ka san da akwai mutuwa kuma zai zo maka, ko ka shirya, fa innal mauta ya'ti baktatan, ko ka shirya ko baka shirya, mutuwa za ta zo maka. In ma kai shekaru 70, in ma kai 80, in ma kai 100 ko kai 200, ai baya wuce 200 ma yau. Yanzu ko a Europe waɗanda sun fi daɗewa a duniya Turawa ne. Ko a cikinsu zai wuya ka samu mai shekara 200, zai wuya. Musamman mukan 'yan Afirka, yunwa da baki da hasada da bacin rai shi yake kashe mu. Haka ne mana, yunwa yana kashe mutane, bacin rai yana kashe mutane. Kana gani ana wulaƙanta ɗan uwanka, ɗan ƙauye mutulaki ya kama mutane masu daraja ya kai su ƙauye a jeji yana ta dukansu. A yi bidiyon kuma a tura muku. Yaro ƙarami da bindiga ya je ƙauye ya yi ta harbi, ya kashe mutane, ya ɗibi mata ya tafi da su. A ciki akwai ƙannanku, akwai iya ɗan uwanku, akwai ƴan uwan aboki, mata an tafi da su. Abin bacin rai kuma ba yadda kuka iya. Ga gwamnatinku, ga securitinku, ba za su iya ba, ko za su iya ne suka ƙi, ba mu sani ba. Bacin rai irin wannan, a haka kai da kake cikin gari baka tsira ba. Ina fata an gane. Ka shiga keke NAPEP, wani ɗan iska ya ɗauke maka waya, wayanka da kana amfani da shi baka tsira ba. Jira ake ka shiga keke NAPEP a sace maka waya. To abubuwa na ɓacin rai, ga yunwa, ga ɓacin rai, ko ku zabi mutum ko ba ku zaɓe shi ba, a ƙarfinsa zai iya zama shugabanku. Ɓacin rai irin wayan nan, ɓacin rai da yawa a Afirka, sai ka ga mutanen Afirka yawanci suna mutuwa shekarunsu kaɗan. Shekaru kaɗan ne. Wani a anguwa haka kawai, kai baka ci masa ba, baka sha masa ba, ya sa ka gaba, sai ya ga bayanka. In ba Afirka ba, ina wannan masifan yake dan Allah? Ko kuma in ka je ka ɗan samo miliyan naka ɗaya, biyu, uku, nda min condo shati a bisiri condo, nda kula sun yau yau, nda shim ike yau, nda awon za ta ayan condo. In ba Afirka ba, a ina wannan matsalan yake? Ina fata an gane. Mutum zai bar halayya nasa da ganganci nasa da mugunta nasa da zunubinsa duka, sai ya bari yana hangen naka. Haba ya kai ɗan adam, iza aratta an tazkura uyuba ghayrika fadhkur uyuba ghayrik, fadhkur uyuba nafsik. Idan kana son ka san aibin wani, aka ce ka fara sanin naka kuma kai kuka da naka. Ina fata an gane. To haka a Afirka da yake ba a daɗewa, to wayannan abubuwan bakin ciki da yunwa da wahala da talauci, za ga mutum bai taɓa riƙe naira 100,000 nasa ba. Babban mutum mai shekaru, wallahi bai taɓa riƙe 100,000 ba. Akwai tsohon da muka haɗu da shi, sai ya ce min shi tun da Allah halicce shi 100,000 cicif nasa wannan bai taɓa samu ba. Kuma haka ya rayu, shekarunsa ya fi 60. Sai na ce masa, miliyan 60 ko kuma 600,000 kake nufi ko kuma 100,000 haka? Ya ce ni 100,000 wannan ban taba rikewa nawa ba. Ya ce kai, barin gaya maka gaskiya naka ji. Ya ce ya rantse da Allah 50,000 cif nasa bai taba rikewa ba. Ya fi shekara 60 kuma da yana da yara da komai. Ya ce haka ya rayu. To akwai wani abokinmu da muke tafiya da shi, sai ya ji abin kamar ba a Najeriya ba. Ya ce yaya za mu yi da wannan mutumin? Na ce mu faranta masa. Ya ɗauko naira 50,000 cif, ya ce masa gashi. Ya ce yau ne ya fara riƙe 50,000. To ire-iren wayan nan suna da yawa fa. Yanzu a cikin mu ɗin nan akwai wanda bai taɓa riƙe miliyan 1 nasa ba. Kai, suna da yawa? Ya Muhammad, a ku ai kun riƙe kuɗi yayi, ga su ba zanna su sun riƙe kuɗi. Aran ma kai ma ka riƙe miliyan kamar 10, 20 ai.
Afuwan, akara magana. Ni almajiri ne, akara magana.
Na.
To kaga halin da muke ciki kenan. To inda a ce ƙasar mu ana mana adalci, ina fata an gane, ana mana adalci tun kafin mu girma, irin su miliyan 2, 3 nan kowa akwai a account nasa.
Na.
In ka girma, saboda kar toro da su yawa, kar ka sa wani ido. Haka ƙasashen da suka ci gaba suke, tun kana ƙarami sai a buɗe ma account, ana dan je gwamnati tana jefa maka wani abu, wasu ƙungiyoyi suna jefa maka wani abu. In ka girma, ka girma da ƙarfinka. Amma duk in girman 'yan Najeriya duk da ifai ne ai. Mutum sai ya girma tukunnan ma. Kai, Allah dai sawwaka.
Amin.
Lokaci yayi ko bai ba?
Lokaci yayi, ya karɓa kallon. Yayi.
Yayi ko?
Saura minti 1 to.
To, minti 5 ɗin a bar shi, ina fata an gane. Gobe sai mu tashi a wawan ladhi yatawaffakum, saboda ina so in ciro muku da bayanan gaba ɗaya yadda ya kamata.
Na makaranta.
Tsakanin bacci da mutuwa akwai bambanci, amma kusan ɗaya suke. Ina fata an gane.
Akwai tambaya kan salatu tasbih, mutum zai iya yi wa mutum?
Salatu tasbih.
Tasbih.
A mutum ba zai yi wa mutum ba. Salatu tasbih.
Mamarsa ko babansa ko malamin.
Salatu tasbih, jibi ku tuna mun, zan ciro muku salatu tasbih.
Na'am.
Duk zunubinka in kai, Allah zai gafarta maka. Eh, salatu tasbih za cire kuma insha Allah gobe Juma'a ko ranar Litinin, insha Allah akwai sirrin da zamu cire da dafa'i.
Na'am.
Malam Abdullahi, kai zamu bawa ka je ka buga fille kaman guda 200 ko 300, ka zo ka ba wa mutane. Dafa'i ne, in kana da shago, in kana da mashin, keke napep ne, in mota ne, in menene, in aka ba da wannan dafa'in kai amfani da shi, insha Allah Allah zai kiyaye maka gidanka, Allah zai kiyaye maka motanka, Allah zai kiyaye maka keke napep naka, za ka tsira da barayin wayan nan kuma.
Na'am.
Duk wani abu dai na tsari, hakan hanya kake tafiya ne, mai mota ne babba ne kake ja, ƙaramin mota ne, a Borno Express kake ne, a tashan Kano kake ne, a tashan Na'ibawa kake, a ko ina kake. Na
Sirrin jauhara kan.
Na akramakumullahu. Kaji malam ya ce a ba da sirrin abin da za su yi motar mana.
Gaskiya.
Jalabi kenan. To sai a bar dafa in sai a kawo sirrin samun kuɗi.
A kawo.
A ina zuwa, ina zuwa, bari mu yi shawara, bari mu yi shawara da ɗalibanmu. Sirrin kariya za a kawo ranar Litinin ɗin ko kuma sirrin samun kuɗi? A guda ɗaya za a kawo, ɗaya ne za a kawo. Ai ba shi ne ai ake a cire abin. Wanne za a kawo? Sai na wanne za a kawo? Eh, kuma ne so. Imam, me kace?
Haka in kana da kuɗi ba, ai ba abin da yake duniya ba ma, lahira ma ta kace, sai dai in kai.
Eh. To yanzu na kuɗin kenan za a cire?
Shi ne bayani.
To insha Allah waɗanda suka yi rinjaye dai a kawo sirri na kuɗi, ni ma ina cikin ku. A ina na haye? Ni na taɓa riƙe miliyan 1 ne nawa ni yanzu ba? Eh, akramakumullah, almajiri iri na. Za mu cire wannan sirrin insha Allah. Eh, za mu cire sirrin insha Allah, kuma in kai shi wallahi ban ci ba ban sha ba, na rasa yadda zan yi. Eh, insha Allah. Eh, Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba wa Najeriya zaman lafiya. Marasa lafiyar mu gidaje da asibitoci, Allah ya ba su lafiya. Allah ya kare mu da cututtuka na zamani. Allah ya kare mu da ido. Allah ya kiyaye mu da ido da baki da hau. Muna roƙonka Allah ya ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka ɗauke mana kunci da wahaloli. Mata masu ciki Allah ya sa su sauka lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala matafiyan mu a duk inda suke Allah ya kai su lafiya. Muna roƙon Allah azumin mu Allah ya karɓa mana. Addu'o'in mu a cikin wannan azumin duka na alkhairi Allah ya karɓa mana. Allah ya sa ranan kiyama muna daga cikin gaba gaba wanda za mu tafi da manzon Allah cikin aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala rayuwar mu yayi albarka. Allah ya wa gidajen mu albarka, yaran mu albarka, Allah ya saukar da albarka a kawo kanmu. Sallu ala nabiyil karim. Sallallahu alaihi. Addu'o'in mu dan Allah ƴan uwa su ringa ba da adadin, su ringa ba da adadin istighfari da la ilaha illallah da salatin annabi da muka faɗa. Salatin annabi miliyan 200, la ilaha illallah miliyan 100, la haula miliyan 100, hasbunallahu miliyan 100, Tasbih da tamid da talil miliyan 100. Saukan Qur'ani 114 ne ba?
Na'am.
To ƴan uwanmu suna jin mu da yawa daga wasu ƙasashe, wasu kuma daga wasu garuruwa da daga jihohin Najeriya da anguwanni daga cikin Maiduguri da yawa suna aika mana. To ya kamata gobe mu fara karɓa. Lamban kuma na Shehu, gaya min lamban ka yanzu zan bayar. 080 36 53 09 38. Za ka sha kira kuwa. Amma fa ba lamba na ba ne fa, lamban Shehu ne. Kar a yi maka a kira ka a yi maka tambaya malam ya kaza. In kuma an aiko kuɗi a wannan lamban sai ka gaya mana. Wajin ya san ma? Yauwa. Wannan lamban ba da adadi ne, duk wanda ya yi addu'an nan ya aiko saboda ranar hatama yadda za mu tara mu yi tawassali da shi. Eh, Allah ya bawa Najeriya lafiya, Borno zaman lafiya, Allah ya biya mana bukatunmu. Fatiha kamar yadda.
Bismillahir Rahmanir